فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba a rana da lokaci irin na yau, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahlus Sunnati wal Jama'a na garin Tsagero a ƙaramar hukumar Rimi, jihar Katsina. A duk rana irin ta yau Litinin, mukan haɗu don mu ƙara tunatar da kawunanmu al'amuran da suka shafi addininmu na Musulunci. Yau muna Litinin sha nawa ne ga wata yau na Musulunci? 17 ko? Yau muna Litinin 17 ga watan Muharram, shekara ta 1446 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Ya zo daidai da 20 ga wata kenan, 22 ga watan bakwai, shekara ta 2024 miladiya. Muna yin karatu a littafin Muwaɗɗa, littafin Imamuna Maliku ibn Anasin rahimahullahu ta'ala. Idan ba manta ba, a makon da ya gabata muna cikin Kitabul Qur'an. Mun tsaya ƙarshen hadisi na 480 daidai. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi a farkon babi na biyar a cikin Kitabul Qur'an, hadisi na 481, shine babu ma ja'a fi sujudil Qur'an. Wannan babi zai karantar da mu abin da ya zo na nassi ko hukunce-hukunce dangane da sujada ta karatun Alƙur'ani. Kamar yadda muka sani, sujada ɗaya ce daga cikin ibadu wanda ake bauta ma Allah mai girma da ɗaukaka da su. A cikin Alƙur'ani Allah ta'ala ya ambaci sujada. To sujada ɗin nan, malamai suna cewa akwai sujada wadda ta tabbata kamar guda ko kala ko guda uku. Akwai sujada ta cikin sallah, shine sujadun da muke yi a lokacin da muke yin sallah. Kowace raka'a tana da sujada guda biyu. Kaga wannan sujada ce ta cikin sallah. To ita wannan sujada ta cikin sallah din ana haɗa ta da sujadar sahau, sujadar da ake idan an yi mantuwa, sujudus sahau, sujadar da ake idan an yi mantuwa a cikin sallah, mantuwa ta ƙari ko ta rage, kamar yadda muka wuto babukan da suka yi magana a kanta a can baya. Sujada ta biyu ita ce wannan sujada wadda za mu yi magana a kanta a cikin wannan babin, shine sujudul Qur'an. Waɗansu malamai kuma suna ce mata sujudut tilawa, sujadar Alƙur'ani ko sujada ta tilawar Alƙur'ani, sujadar da ake yi a lokacin da ake karanta Alƙur'ani. Sujada ta uku ita ce sujudu shukur, sujada ta godiya ga Allah. To kowace tana da hukunce-hukuncenta kamar yadda muka sani. To wannan babi na biyar a Kitabul Qur'an zai yi mana magana akan sujada ta karatun Alƙur'ani. Idan an ce sujudul Qur'an ko.
Sujudin tilawa ɗin, kamar yadda muka ce, ita ce sujadar da ake yi lokacin da ake karatun Alƙur'ani. Mai yin karatun Alƙur'ani ko mai sauraren shi, idan an zo kan waɗansu ayoyi na musamman a cikin Alƙur'ani a mabambanta surori, to ana son mai karatun Alƙur'ani ko mai sauraren karatun Alƙur'ani ya faɗi ya yi sujjada a lokacin da ya zo kan waɗannan ayoyin. Kamar yadda za mu ga ƙarin bayani da kuma hukunce-hukuncensu a cikin wannan babi. To hadisi na farko wanda Imam Malik ya kawo a wannan babi, wanda kuma shine hadisinmu na 481, yana cewa: wa haddathani Yahya an Maliki an Abdullahi ibn Yazid maula al-Aswad ibn Sufyan an Abi Salamata ibn Abdurrahman anna Aba Hurairata qara'a lahum idha as-sama'u shaqqat fasajada fiha, falamma sarafa akhbarahum anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sajada fiha. Imamu na Maliku ya karɓo wannan hadisin a wurin malaminsa Abdullahi ibn Zaid, shi kuma ya karɓo daga Abi Salamata ibn Abdurrahman anna Aba Hurairata qara'a lahum idha as-sama'u shaqqat. Yace wata rana sai na Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya karanta suratul Inshiqaq, ita ce idha as-sama'u shaqqat. Da ya karanta wannan sura, fasajada fiha, sai ya sujada a cikinta, sai ya sujada a cikin ita wannan sura idan sama'un shaqqat. Ya yi sujada ne akan aya ta 5 a cikin surai, inda Allah ke cewa wa idza qura alaihimul qur'anu la yasjudun. To da ya karanta wannan sai ya faɗi ya sujada sai na Abu Huraira. Fasajada fiha falamman sarafa, yayin da ya ƙara sallah, kun ga wannan ya nuna mana a cikin sallah ne ya karanta ta. To bayan ya ƙara sallah, akhbarahum, sai yake gaya masu mamun shi, ko kuma falamman sarafa, yayin da ya gama sujadar, yayin da ya ƙara sujada din, akhbarahum, sai ya ba su labari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sajada fiha, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sujjada a wannan wurin. Mun fahimta? Ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sujjada a wannan wurin. Har ma a wata ruwaya ta Bukhari da Muslim, da yayi wannan sujadar shi sai na Abu Huraira sai yake ce musu, ni ɗin nan na yi sujadan nan a wannan ayar a bayan baban Qasim, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma har in mutu bazan bar yin sujada a wurin ba. Haka sai na Abu Huraira ya faɗa. Wa bi hadha qala al-khulafa'u al-arba'a wal a'immatu as-salasa wa jama'atu. Kuma al-a'imma al-arba'a, al-khulafa'u al-arba'a afwan, khalifofin nan guda huɗu, Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu, an ce duk suna yin sujada a wurin. Wa jama'atun, da kuma a'imma salasa, Abu Hanifa, Imam Shafi, Imam Ahmad, duk suna ganin ana sujada a wurin. Imam Malik ibn Anas Shi yana da fahimtar ba za a yi sujada a wurin ba, kamar yadda za mu gani nan gaba. Don haka idan mun ɗauki zahirin wannan hadisin, cikin wuraren da ake yin sujada akwai aya ta 5 a cikin suratul Inshiqaq. Idan an zo an karanta ta, wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun, to ana son mutum ya faɗi ya sujada, wurin muhalli ne na sujada. Wannan hadisin bayan Imam Malik, Imam Al-Bukhari da Imam Muslim su ma sun fitar da shi, dan haka hadisi ne ingantacce. Qala wa haddathani an Malik an Nafi'in maula Ibn Umar anna rajulan min ahli Misra akhbarahu anna Umar ibn Khattab qara'a suratal Hajj fasajada fiha sajadatayn summa qala inna hadhihi as-sura fuddilat bi sajadatayn. Imamu na Maliku ya karɓo wannan hadisin a wurin malamin sa Nafi'u. Nafi'u, kamar yadda muka sani, maula Ibn Umar, ɗantaccen bawan Sayyidina Umar ne ɗan Khattabi. Yake ba mu labarin cewa anna rajulan min ahli Misra, wani mutum daga cikin mutanen ƙasar Misra, akhbarahu, ya bashi labari, anna Umar ibn Khattabi, cewa Sayyidina Umar ɗan Khattabi, qara'a suratul Hajji, ya karanta suratul Hajji, ya karanta suratul Hajji, fasajada fiha sajadataini, sai sujada guda biyu a cikin surai. Sun maƙala, bayan ya ƙara karatu sai yake faɗa wa mutanen da ke wurin cewa inna hadhihi sura, wannan surai, suratul Hajji kenan, fuddilat bi sajadataini, an fifita ta akan sauran surori na Alƙur'ani da sujjada guda biyu a cikinta. Haka sai na Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya faɗa. To kun ga wannan ya nuna mana cewa a cikin suratul Hajji wuraren da ake yin sujjada wurare ne guda biyu. A wuri na farko shine aya ta 18 a cikin surai ta 18, inda Allah ta'ala yake cewa alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi inna Allah yaf'alu ma yasha. Daidai inna Allah yaf'alu ma yasha'u, wuri na farko kenan. Wa hiya muttafaqun alaiha. Shi wannan wurin duk malamai sun hada akan shi cewa ana sujada wurin. Wasaniya, wuri na biyu yana nan akan aya ta 77, aya ta 77 a cikin suratul Hajj din, inda Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun. To shi wannan wuri na biyun, falam yaqul biha Malikun fil mashhur wala Abu Hanifa. Imam Malik yana ganin ba a yin sujada a wurin, haka ma Abu Hanifa. Kuma waɗansu malamai suka ce duk hadisan da suka zo da labarin cewa ana yin sujada a wannan wurin, hadisan suna da rauni. Da haka wannan wuri na biyu a cikin suratul Hajji akwai sabanin malamai akai, kuma kamar yadda nace, zance mafi inganci wajen malamai shi ne ba a yin sujada a wurin saboda raunin hadisan. Kun ga wannan hadisin da muka karanta na Muwadda, shi hadisin mauqufi ne, domin aikin Sayyidina Umar ne, ba a daga aikin zuwa ga manzon Allah ba. Mun gane?
Sannan kuma tafarrada bihi al-Imam Malik. Imam Malik shi kadai ya rawaito wannan cikin malaman hadisi. Da aka cewa inna hadhihi sura fuddilat bi sajadataini, wannan magana Sayyidina Umar ce, wanda kuma wannan hadisin irin sa ne malaman hadisi ke ce ma hadisi mawquf. Na kamar yadda nace, wasu malamai suna ganin ana yin sujada a wurin, amma Imam Malik da Abu Hanifa su suna da fahimtar cewa ba za a yi sujada a wurin ba saboda raunin hadisin da ya zo da bayani. Amma kamar Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad, su suna ganin ana yin sujada a wurin. Mun fahimta? To kaga yanzu idan ka ɗauki hadisin da muka wuto baya, ya zo da wuri guda ko? Wannan hadisin ya zo da wuri guda biyu. Kaga mun samu wuri nawa kenan? Mun samu wuri uku. Qala wa haddathani an Malikin an Abdullahi ibn Dinar annahu qala ra'aytu Abdullahi Ibn Umar yasjudu fi surati al-hajj sajadatayn. Imamuna Maliku ya karbo daga malaminsa Abdullahi ibn Dinar. Shi ma Abdullahi ibn Dinar maula Ibn Umar, yantaccen bawan Abdullahi dan Umar ne. Annahu qala, Abdullahi ibn Dinar ya ce ra'aitu Abdullahi Ibn Umar, na ga Abdullahi dan Umar yasjudu fi suratul hajji, yayi sujjada a cikin suratul hajji, sajadataini, sujjada guda biyu, wurare biyu. Su ne waɗancan wurare wanda aka ambata mana a sama cewa sai na Umar ya yi sujada a wurin. Wannan kaga shi ma hadisi ne mawquf domin ya tsaya kan Abdullahi dan Umar. Qala wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an al-A'raj anna Umar ibn al-Khattab qara'a bin najmi idha hawa fasajada fiha thumma qama faqara'a bi suratin ukhra. Imamuna Maliku ya karɓo wannan hadisin daga malaminsa Ibn Shihab, shine Imamu Zuhri, anil Araj, shi kuma ya karɓo daga malaminsa Araj, anna Umar ibn Khattabi, cewa Sayyidina Umar dan Khattabi qara'a bin najmi idha hawa, ya karanta suratul najmi idha wan najmi idha hawa, ya karanta wannan sura a cikin sallah. Fasajada fiha, sai sujjada a wurin, a cikin surai, sai ya sujjada a cikin surai. A wurin da ya sujjada a cikin surai, ya sujjada akan aya ta 62 a cikin surai, aya ta 62, inda Allah yake cewa fasjudu lillahi wa'budu, fasjudu lillahi wa'budu. Akan wannan sai na Umar yayi sujjada. Mun fahimta? Sun maqama faqara bi suratin ukhra. Wannan aya ita ce aya ta ƙarshe a cikin suratul Najm. To kun ga idan ya karanta ta, inda ita ce ayar ƙarshe, da ya tafi, ai ba ruku yayi ba, sujjada yayi. To kuma ya je ƙarshen sura, to yanzu ya za a yi a dawo a yi ruku'un sallah? Aka ga dole sai an tashi. To shine da ya taso sai ya karanta wata surar daban, sannan sai ya sake sujjada, ya sake ruku'u, sai ya tafi ya sujjada. Wannan sai ya nuna mana idan ana sallar jam'i sai ya zama to liman ya karanta ayar sujjada, wannan ayar sujjada kuma aka yi sa ita ce ƙarshen surai, to an so ya sake tashi sai ya karanto wata surar daban, ko da aya ɗaya ce ko aya biyu a ciki. To sannan sai ya koma ya ruku'u, sai ya ɗago daga ruku'u, sai a tai a sujjada guda biyu na cikin sallah. Mun gane? Wannan kuma ya nuna mana a cikin suratul Najmi akwai wurin sujjada. A cikin suratul najmi akwai sujjada. Akwai hadisi sahihi, hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta suratul najmi, fasajada fiha, sai ya faɗi ya sujjada. A wurin akwai har kafirai wurin. Aka ce to har kafiran da ke wurin ban san lokacin da su ma suka faɗi suka yi sujjada ba. Su ma dai sai suka faɗi suka yi sujjada. Mun fahimta? Kaga wannan ya nuna wurin ana yin sujjada a wurin. Don haka mun ƙara samun wuri daga wuraren da ake yin sujjada a cikin Alƙur'ani in an zo, shine aya ta nawa muka ce? 62 a cikin suratul Najm. Wuri nawa kenan yanzu muka samu? Mun samu wuri huɗu. Qala wa haddathani an Malik an Hisham ibn Urwa an abihi anna Umar ibn al-Khattab qara'a sajadatan wa huwa 'ala al-minbar yawm al-jum'a, fanazala fasajada wa sajada an-nasu ma'ahu, summa qara'aha yawm al-jum'a al-ukhra, fatahayya an-nasu lis-sujud, faqala ala rislikum, inna Allaha lam yaktubha alaina illa an nasha'a, falam yasjud wa mana'ahum an yasjudu. Imam Malik ya karɓo wannan hadisin daga malaminsa Hisham ɗan Urwa, an abihi, shi kuma ya karɓo daga wurin mahaifinsa Urwa ɗan Zubair kenan. Anna Umar ibn Khattabi, Urwa ɗan mahaifin Urwa, Urwa ɗan Zubairu yake cewa, a Zubairu ne mahaifinsa ko Zubairu ibn al-Awwam, yake cewa a Urwa ɗan Zubairu, afwan, eh, shine mahaifin Hisham. Maliku ya karɓo daga Hisham ko Hisham ya karɓo daga Urwa, Urwa kuma an abihi, shi kuma daga wurin mahaifinsa kenan ko. To mahaifin Urwa ɗin ne yake ba mu labari cewa Umar ɗan Khattabi qara'a sajadatan wa huwa 'alal minbar, ya karanta ayar da a cikinta akwai wurin sujjada. Mun fahimta? Ayar da a cikinta akwai wurin sujjada, shi ya sanya sai ya ce qara'a sajadatan, ya karanta sujjada, amma abin da yake nufi ya karanta ayar da a cikinta akwai wurin sujjada. Wa huwa 'alal minbar yawmal juma'a, a lokacin Umar yana saman minbari ranar Juma'a, yana huɗubar Juma'a. Yana huɗubar Juma'a sai zo kan ayar da a cikinta akwai wurin sujjada. Wannan ayar, kamar yadda waɗansu ruwayoyi suka nuna, a cikin suratul Nahl ne. A cikin suratul Nahl akwai aya ta 50 daidai. Aya ta 50 daidai. Yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. To ita ce sai na Umar ya karanta wurin ana yin sujada, sai ya sabko daga kan mimbarinsa. Fa nazala, sai ya sabko, fasajada, sai ya faɗi ya sujada. Wa sajadan nasu ma'ahu, masallacin gaba ɗaya sai kowa ya faɗi ya sujada. Mun fahimta? Wannan ya nuna mana koda ana huɗuba ne aka karanta ayat sujada za a yi. Koda ana karatu ne irin wannan, ba dole sai a cikin sallah ba. In aka zo kan ayar kamar yanzu yadda muke karanta su ɗin nan, to dan da mun ɗauko karatun ne, to ana iya tsayawa a sujada. Da haka sai Umar ya sabko sai ya sujada, wa sajadan nasu ma'ahu, mutane ma suka sujada tare da shi. Summa qara'aha yawmal juma'a, da juma'a ta zagayo sai na Umar ya sake karanta wannan ayar. Fatahayya an-nasu lis-sujud, sai mutane suka shirya don yin sujada.
Mana sai mutane suna gyarawa za su tafi su sujjada. Faƙala, sai Umar ya ce, ala rislikum, kowa ya tsaya yadda yake, kowa ya tsaya yadda yake. Inna Allaha lam yaktubha alaina, ita wannan sujadar Allah bai wajabta ta akan mu ba, Allah bai sanya ta ta zama wajibi akan mu ba, illa an nasha, sai in mun ga dama, ko sai in mun yi niyya, sai in mun so mi, sai in mun so mi, ba wajibi bace ba. Da haka falam yasjud, sai na Umar bai yi sujjada ba. Wa mana'ahum an yasjudu, kuma ya hana mutane su yi sujjada. Mun fahimta? Kaga me wannan yake nuna mana? Wannan yana nuna mana cewa yin sujjadan nan ba wajibi ba ne ba. Ba wajibi ba ne ba. Duk da su malamai farko dai sun haɗu akan cewa yin sujadan nan shari'a ne, addini ne, addini ne, ibada ce tabbatacciya a cikin musulunci. Duk malaman musulunci sun yarda da wannan. To inda suke saɓani dangane da hukuncinta ne, wajibi ne ko ba wajibi ba ce ba. A fahimtar Imamu Malik, kamar yadda muka gani a nan, shi a wurinsa mustahabbi ne. Yana kafa hujja da wannan aikin na Sayyidina Umar. Kuma lokacin da Sayyidina Umar yayi wannan aikin a masallacin, ba shi kadai ne sahabi ba. Idan da Umar da yayi satin farko ya faɗo ya sujjada, sati na biyu bai sabko ya ba, inda wajibi ne da sahabban da ke wurin sun ci shi gyara. To amma da suka yi shiru, sai wannan ya nuna a wurinsa su ma ba wajibi ba ne bayinta, sai in mutum ya so. Da haka jumhurin malamai, Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Al-Auza'i da Laisu da Imamu Ahmad da Ishaq da Abi Thawr da Dawud Az-Zahiri da Ibn Hazm, duk sun tafi akan cewa ba wajibi bace ba. A cikin sahabbai, Sayyidina Umar dan Khattabi da Salman al-Farisi da Abdullahi ibn Abbas da Imran ibn Husaini daga sun tafi akan cewa ba wajibi ba ne ba yin wannan sujada, mustahabbi ne. Mun fahimta? Wannan shine magana ta farko. Magana ta biyu, akwai malaman da suke ganin wajibi ne yin sujada ɗin nan. Su a fahimtar su, idan mutum ya zo wurin sujada a Alƙur'ani ya karanta bai sujada ba, yayi laifi, ya bar abin da yake wajibi. Abu Hanifa yana da irin wannan fahimtar. Haka ma Imamu Ahmad ibn Hanbal, akwai ruwayar da aka samo daga wurinsa yana ganin yin hakan wajibi ne. Waktarahu Shaykhul Islam Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya shi ma wannan ce fahimtarsa. Amma zancen jumhurin malaman can, malamai suna cewa ya fi ƙarfi saboda wannan aiki na Sayyidina Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yarda. Qala Maliku: laysa al'amalu ala an yanzila al-imamu idza qara'a as-sajada 'ala al-minbar fayasjuda. Qala Maliku, imamuna Maliku ya ce bai dace ba, laysa al'amalu, baya daga cikin aikin liman, an yanzila al-imamu, ya sabko shi liman daga kan minbari ya sujjada, idza qara'a as-sajada, idan ya karanta ayar da a cikin ta akwai sujjada, fa yasjudu, ya faɗo ya sabko ya sujjada. Imam Malik yana ganin liman ba sai yayi haka ba. Da haka a wurin fahimtar Imam Malik, liman ba sai yayi haka ba. In ya karanta ayar sujjada, ba sai ya sabko ya sujjada ba. Mun fahimta? Me yake nufi da ya ce a laysa al'amala ala an yanzila al-imamu idza qara? Ibn al-Bar an-Namari ya ce abin da yake nufi annahu la yalzumuhu an-nuzul, bai zama wajibi ba ya sabko yayi sujjada din.
Shine abin da Ibn Albar ya ce yake nufi. Wa qala al-Baji, shi kuma Baji, wani malami da ya Muwadda sharhi ya sa mai al-Muntaka, shi kuma yake cewa yakrahu an yanzila al-minbar yasjudu sajadata qara'aha. Ce abin da Imam Malik yake nufi da wannan laysa al-amal ala an yanzila al-imam, ya ce yana nufin makaruhi ne liman yayi haka. Mun fahimta? Da haka idan liman ya karanta ayar sujada ba sai ya sabko yayi ba a fahimtar Imam Malik. Imam Shafi'i ya ce la ba'sa bi zalika, ba laifi yana iya yi. Qala Maliku al'amru indana anna azaima sujudil Qur'an ihda asharata sajadatan laysa fil mufassal minha shay'un. Imam Malik ya ce al'amru indana, yadda al'amari yake a wurinmu, anna azaima sujudil Qur'an, wuri da ake yin sujjada masu ƙarfi, kaga kenan shi a wurinsa akwai masu ƙarfi, akwai wurin da ba su da ƙarfi, su ne azaim. To ya ce waɗannan wurare wuri guda 11 ne a cikin Alƙur'ani. Sai ya ce laisa fil mufassali minha shay'un, a cikin surorin da ake ce ma mufassal ba ko ɗaya a ciki. Surorin da ake ce mufassal shine daga suratul Hujurat abin da ya zo ƙasa, suratul Nas. To ya ce nan wurin babu sujada wanda zaka ce mata azaib. Mun fahimta? Kaga kenan a wurin Imam Malik babu a cikin suratul Najm, babu a cikin suratul Inshiqaq, babu a cikin suratul Alaq. Sune wuraren da suka zo a cikin surorin da ake cewa mufassal. Mun fahimta? Sai dai a cikin sauran surorin ne wanda ba mufassal ba, to a nan ne Imam Malik yake tabbatar da waɗansu sujjadai ɗin, kuma a mazhabarsa ko kuma a fahimtarsa wurare 11 ne wurin da ake ma sujjada ɗin nan. Wuraren da ake ma sujjada a wurin shi Imamu na Maliku da ya ce wuri 11 ko? A na'am, wuraren a wuri na farko akwai cikin suratul Araf. A cikin suratul Araf ƙarshenta, akhir suratul Araf ko ƙarshenta aya ta 206 kenan, inda Allah ta'ala yake cewa innal ladina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Wannan shine wuri na farko, suratul Araf. A wajen Imam Malik ana yin sujada a wurin. Wuri na biyu shine a cikin suratul Ra'd. A cikin suratul Ra'd aya ta 15, inda Allah yake cewa walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa zilaluhum bil gudu wal asal. Nan wurin shi ma mahalli ne na sujjada. Sai wuri na uku shine cikin suratul Nahl. Cikin suratul Nahl. A cikin suratul Nahl, a inda Allah ta'ala yake cewa yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun, aya ta 50. To a nan ciki a wurin Imam Malik nan ma ana yin sujjada wurin. Sai wuri na nawa kenan? Na huɗu. Sai wuri na huɗu cikin suratul Isra. A cikin suratul Isra'i aya ta 109, Inda Allah ta'ala yake cewa wa yakiruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. To a nan wurin ma Imam Malik yana ganin ana yin sujada a wurin. Sai wuri na biyar kenan ko na shidda? Na biyar, Suratu Maryam. A wurin Suratu Maryam, aya ta 58, inda Allah yake cewa idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan wa bukiya. To nan ma ana yin sujada. Sai wuri na shidda a Suratul Hajji. A Suratul Hajji. A Suratul Hajji aya ta 18, Allah yake cewa alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi inna Allaha yaf'alu ma yasha. To nan wurin ma akwai wurin sujjada. Sai wuri na bakwai a Suratul Furqan. A Suratul Furqan aya ta 60, inda Allah yake cewa idza qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa man rahmanu anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Sai wuri na takwas a cikin Suratul Namli. A cikin Suratul Namli. A Namli ku na takwas ko a cikin Suratul Namli, yawan Suratul Namli aya ta 26, inda Allah yake cewa Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. To daidai nan wurin akwai wurin sujada. Wuri na tara shine Suratul Sajada. A cikin Suratul Sajada aya ta 15, Allah subhanahu wataala yake cewa inna ma yu'minu bi ayatina alladhina idza dhukkiru biha kharru sujadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Sai wuri na 10 shine a cikin Suratul Sad. A cikin Suratul Sad, inda Allah ta'ala yake cewa wa zanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa ana. Nawa kenan? 10 ko? To sai na cikon 11 din a Suratul Sad aya ta 42. 42. Sai wuri na uku na 11 a cikin Suratul Fussilat. A cikin Suratul Fussilat, inda Allah yake cewa wa min ayatihi al-laylu wan-nahar. Har kaje can gaba ya ce wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Aya ta 37 kenan. 37 cikin Suratul Fussilat. To shi wannan wurin na Suratul Fussilat, waɗansu malamai suna ganin akan aya ta 37 ne muhallin sujada yake, waɗansu kuma suna ganin akan aya ta 38 ne. To almuhim dai cikin Suratul Fussilat akwai wannan wuri. To waɗannan su ne wurare 11 wanda Imam Malik, Allah ya ƙara masa rahama, ya ce su ne wuraren da ake sujada a cikin Alƙur'ani. Mun fahimta? Su ne wuraren da ake masujada a cikin Alƙur'ani. To amma ya zo a cikin littafin Sayo Fiqh Sunna cewa wuraren da ake sujada a Alƙur'ani malamai sun yi saɓani a kansu. Amma akwai wuri 10, akwai wurare guda 10 wanda wannan duk malamai sun yi ittifaƙi cewa wuraren sujada ne. Akwai wuri guda 4 wanda malamai sun yi saɓani, amma hadisai sun tabbata sun inganta akan ana sujada wurin. Akwai wuri ɗaya Wanda hadisin da ya zo cewa ana sujada wurin hadisai ne masu rauni. Kun fahimta? So idan ka haɗa za a ga duka wuraren 15 ne. Wuri 15 ɗin nan guda 10 a ciki duk an haɗa akan ana sujada wurin. Guda huɗu a ciki akwai saɓanin malamai, amma hadisai sun inganta manzon Allah ko dai yayi ko ya tabbatar da ana sujada a wurin. Kaga wuri 14 kenan, wuri ɗaya hadisin yana da rauni. Wuri 10 ɗin nan su ne wannan wanda muka karanta yanzu, wanda Imam Malik ya tafi akan 11 ciki. Cikin goman da aka haɗu ɗin nan akwai na suratu Sat. Akwai na suratu Sat. To shi wannan akwai malaman da suna ganin ba a sujada a wurin, amma kuma hadisi ya tabbata cewa wurin ana yin sujada. Mun fahimta? Su kagan ka haɗa wuri nawa kenan? Ga 10 can wajen Imam Malik 11, mun ce 10 an yi an haɗa a kansu. To wuri ɗayan cikin wuraren da aka yi saɓani a kansu amma hadisi ya tabbata akwai wannan na cikin suratul Sad ɗin. Wuri na biyu shine a cikin suratul Najmi, wanda mun yi bayanin shi, Imam Malik ma ya kawo hadisi a kai. Kaga an yi saɓani amma hadisi ya tabbata a suratul Najmi ana sujada. Wuri na uku shine cikin suratul Inshiqaq. Imam Malik ya kawo hadisi amma akwai saɓanin malamai, amma hadisi ya tabbata. Sai wuri na huɗu shine a suratul Alaq. Wannan iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, inda kalla la tu'i wasjud waqtarib, ƙarshen ayar, ƙarshen sura afwan. Nan ma ya tabbata a sunna cewa ana yin sujada a wurin. Halin kana da waɗancan wuri 14 kenan. Wurin da yake da rauni ya zo a hadisi mai rauni shine wuri na biyu a cikin suratul Hajj, wanda mun yi bayanin shi a can baya. To waɗannan su ne wuraren da ake yin sujjada in an zo karatun Alƙur'ani. Mun fahimta? To kuma kun ga fahimtar Malikiya ta ɗan yi ƙarfi a cikinmu. Don yanzu ba ko suratul Alaq muna yawan karanta ta amma ba ma sujjada wurin. Suratul Inshiqaq muna yawan karanta ta amma ba ma yi a wurin. Haka suratul Najmi yawanci in an karanta ba a yin sujada a wurin. To amma wuraren kuma sun tabbata a sunna kamar yadda muka yi bayani. Da haka babu laifi in mutum ya karanta sai ya faɗi ya sujada a wurin. Ita sujadan nan tana da falala ƙwarai da gaske. Ko a cikin sallah malamai suna ganin aikin cikin sallah wanda ya fi falala a cikin sallah shine sujada. Akwai malaman da suna ganin tsayuwa ita tafi daraja a cikin sallah, amma dai tabbas akwai malaman da suna ganin sujada a cikin sallah ita ce ɓangaren sallar da ya fi falala a cikin sallah. Shi yasa saboda matsayin sujada manzon Allah ya ce amma sujud fajtahidu fihi du'a fa qaminun an yustajaba lakum. In kun yi sujada ku ta addu'a za a karɓa muku. Ba lokacin da bawa ya fi kusa da ubangijinsa kamar lokacin da yake cikin sujada. Shi yasa za ka ga manzon Allah yana tsawaita sujada a sallolinsa. Gwargwadon tsayuwarsa gwargwadon yadda zai yi sujada a cikin tsawon zai tsawai, gwargwadon yadda ya tsaya a tsaye gwargwadon yadda zai tsawaita sujadar shi. To kaga tana da muhimmanci, tana da falala. Sannan hadisi ingantacce ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa duk lokacin da mutum yake karatun Alƙur'ani, idan ya karanta wurin da ake yin sujjada, hadisin Abu Huraira yana cikin Imam Muslim da Ibn Majah da Imam Ahmad da su ruwaito shi, cewa idan mutum yana karatun Alƙur'ani ya karanta wurin sujjada, to shedan yakan tafi a guje yana kuka yana kai cona, ji shedan yana cewa an umarce ni da in yi sujjada na ƙiya. Ga ɗan adam an umarce shi da yin sujjada ya yi sujjada, falahul jannata, aljanna ta tabbata gare shi.
Za ku wannan hadisin kaɗai aka ɗauka yana nuna maka falalar waɗannan. Da haka yana da kyau mu kiyaye waɗannan wuraren, da zamanto in muna karatun Alƙur'ani muka zo wurin, to mu faɗi mu yi sujjada a wurin. Idan an yi sujjada, farko dai dole ne sai mutum yana da alwala zai yi sujjadan nan. Waɗansu malamai suna ganin sharaɗi ne sai mutum yana da alwala sannan zai yi wannan sujjada. Idan mutum ya zo yana karatun Alƙur'ani bai da alwala, to ko ya zo kan wurin da ake sujjada ba zai yi sujjada ba. Wannan ce fahimtar jumhurin malamai. Amma shi Ibn Taymiyya rahimahullahu ta'ala shi yana ganin ba sharadi ba ne ba sai mutum yana da alwala zai yi sujjadan nan. Kuma za ku tuna da abin da muka karanta wancan makon, shin sai da alwala ma za a karanta Alƙur'ani ko ba alwala? Da haka shi yana ganin cewa idan mutum yana karatun Alƙur'ani ya zama bai da alwala a lokacin, sai ya zo inda za a yi sujjada, to zai faɗi ya sujjada. Ba lalle ne sai yana da alwala ba. Amma wasu malamai suna ganin sai yana da alwala. Zai kalli alƙibla ne ko duk inda yake kallo? Yanan yana karatu yana kallon yamma ne, to sai ya juya inda ya sujjada ya kalli alƙibla, ko yana kallon yamman kawai sai ya faɗi ya sujjada? Waɗansu malamai nan ma sun sharɗanta cewa sai an kalli alƙibla. Da haka idan ya zama yana karatun, ko lokacin da take karatun, idan mace ce tana kallon yamma ko kudu ko arewa, to za ta juya, da ta ga ta matso kusa da ayar sai ta juya ta kalli alƙibla, da ta zo kan ayar sai ta faɗi ta sujjada. Mun fahimta? Wasu malamai suka ce wannan ba sharaɗi ba ne ba, domin sujjadan nan ba fa sallah ba ce, ba sallah ba ce ba. Ba haka suka ce ba sai an kalli alƙibla ba, duk inda mutum yake kallo yana iya faɗuwa ya wannan sujjadar, ba lalle sai ya juya ya kalli alƙibla ba. Sannan abu na uku, me ake cewa in an faɗi an yi wannan sujjadar? Mun yi bayani sujjada kala uku ce: akwai ta sallah, akwai ta godiya, akwai wannan. To wasu malamai suka ce azkar ɗin da ake a waccan sujjada ta sallah su ne ake a wannan sujjadar in an yi. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, ko subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Azkar dai wanda suka tabbata ana yi a sujjada in ana sallah, suka ce to su ne za a zo da sunan wurin ayi. Wasu malamai suna ruwaito waɗansu addu'o'i ko waɗansu zikirori wanda ake yi, amma duka hadisan suna da rauni. Waɗansu malamai suka ce ba a cewa komi, sujjada kawai ake so ka faɗi. Suka ce domin babu wani nassi wanda ya zo ya ce ga abin da za a karanta in an yi wannan sujjadar. Mun fahimta? So kaga ko dai mutum ya karanta abin da ake karanta in an yi sujjada ta sallah, ko kuma ya shiru, duk wanda mutum ya yi daidai. Domin wanda ya shiru ba za ka kama shi da laifi don babu wani nassi wanda ya zo ce ga waɗancan duka a cikin sallah ne ake magana. Eh, mun gane? To sannan abu na ƙarshe wanda za mu faɗa dangane da ita wannan sujadar shine idan an karanta ta a cikin sallah, za a faɗa ya sujadar. Idan liman ya yi, mamu za su faɗi su ba su. Idan liman ya ƙetare, kai da ke saurare ba za ka ce wurin sujada ne bari in faɗi yi ba. Mun fahimta? Sannan lokacin da za a ce sujada, ana yin kabbara ko ba a kabbara? Kamar mutum ne yana karatun Alkur'ani sai ya zo kan sujadar, to in zai tafi zai ce Allahu akbar sannan ya tafi, sannan zai dago zai ce Allahu akbar ya dago, sannan in ya dago zai yi sallama.
Da yawan malamai suna ganin ba a yin kabbara in za a ɗago. Haka ba a yin sallama don ba sallah ba ce. Amma da yawa suna ganin za a yi kabbara lokacin da za a tafi. Amma shi ma babu wani nassi wanda ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa za a yi kabbara lokacin da za a tafi. Da haka wasu malamai suna ganin da an zo kanta kawai mutum zai kife ne ya sujjada. Mun fahimta? In ya ƙare ya ɗago shi kenan ya ci gaba da karatun shi inda ya tsaya. Ko a cikin sallah wasu malamai suna ganin ba sai an yi kabbara ba in za a tafi. Sai kawai liman da ya zo kai kawai sai ya sunkuya ya tafi. Kai ma mu in ka ji liman ya yi shiru ka san mene ne? Ka san an tafi sujjada. Da ka ji ya ci gaba da karatu ka san ya ɗago. To amma in an yi kabbarar babu laifi wajen tafiya ɗin. In an yi kabbarar wajen ɗagowa babu laifi. Malamai suna ganin liman kar ya karanta surar da a cikinta akwai wurin sujjada a sallar da ake yi a asirce, kamar sallar azhar ko sallar la'asar. Saboda mamu ba su jin shi. Mamu ba su jin shi. Da haka suna ganin makaruhi ne a karanta a nan. Wasu malamai kuma suna ganin babu laifi a iya karantawa. To in an karanta ya za a yi mamu su san halin da ake ciki? Sai suka yi magana biyu. Idan yana karatu da ya zo daidai kan ayar, to sai ya bayyana karatu ko da sallah a bayyana ake yin ta. Sai mamu su ji sai ya faɗi ya ta sujjada. Waɗansu suka ce a'a, ba zai yi haka ba, sai dai kamin ya fara sallar zai ce wa mamu, to zan karanta sura mai sujjada. Da haka in kun ji na yi tahi ku biyo ni. To idan lokacin da ya bayanin nan wani baya nan wa, kaga an samu matsala, tunda wani ai baya nan zai bayani. To sai kawai ga an tafi sai ya ce subhanallah. Kaga an shigo da wani abu cikin sallah. To shi yasa ya suke cewa makaruhi ne a karanta ta a ciki. Idan kana kusa da mai karatun Alƙur'ani sai ya karanto ayar, za ka yi sujjada? Wasu malamai suka ce in ka zauna ne da niyyar sauraren shi to za ka yi sujjada. Amma idan kawai zaman ka kake yi, shi ma yana zaman shi daban, ka gaba wata alaƙa tsakanin to wannan sai dai ya gan shi kawai ya sujjada shi ka abinka. Sannan idan wanda yake karatun bai cancanci ya zama limaminka ba, bai iya, ba ka iya bin shi sallah, kamar wa? Bawa. A bawa yana sallah. Yawa, kamar ƙaramin yaro a Malikiya shi ma ko? Kamar ƙaramin yaro kaga baka bai zama limaminka. Wasu malamai suna kallon wanda za ka yi sujada ko da ka zauna don ka saurare shi ne, sai in zai iya maka limanci. Haka gida kana gida matarka na karatun Alƙur'ani kaga ta yi sujada, sai dai ka ce Allah ya ba da lada. A ba za ka yi ta ba. Saboda bi ai ba ta yi ma limanci. Amma idan kai ne kake yi, kai mai gidan, tana sauraron ka, ita ma za ta iya faɗuwa ta yi sujada. Allah ya sa mu dace.
Idan saurare yake a cikin ƙasar haka ko waya.
Eh, lafiya lau sai a yi. In dai an zauna da niyyar saurare din. Shiwa. Eh, yawa akwai mas'alar da suke tattaunawa cewa kai mai saurare ba za ka yi ba sai in mai karatun ya yi. Za ka ga idan a ƙasar kake ji, ai ba za ka yi ba tunda ƙasar bai yin sujjada. Sai in shi mai karatun na asali ya yi, to shi ne za ka bi shi. Amma in bai yi ba, to ba za ka yi ba. Mun gane? To, ƙala Maliku la yanbaghi li ahadin yaqra'u min sujudil qur'ani shay'an ba'da salati subhi wala ba'da salati al-asr, wa dhalika anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama naha anis salati ba'da subhi hatta tadlu ash-shamsu wa anis salati ba'da al-asr hatta taghruba ash-shamsu was-sajdatu min as-salati Wala yanbaghi li ahadin an yaqra'a sajdatan fi taynika sa'atayn. Qala Maliku, imamuna Maliku ya ce la yanbaghi li ahadin yaqra'u min sujudil qur'ani shay'an ba'da salati subhi. Ma Malik ya ce bai dace ga mutum ya karanta surar da a cikinta akwai wurin sujjada ba'da salati subhi, bayan sallar asuba. Wala ba'da salatil asri, ko kuma bayan sallar la'asar. Wa zalika, me dalilin Imam Malik? Sai ce hujjata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha anis salati ba'da subhi. Manzon Allah ya hana ayi sallah bayan sallar asuba hatta tadlu ash-shamsu, har sai rana ta fito. Wa anis salati ba'da al-asr hatta taghruba ash-shamsu. Haka ya hana ayi sallah bayan sallar la'asar sai rana ta faɗi. Sai ya ce wasajadatu, ita sujjada, minas salati, sallah ce ita ma. Ita ma sallah ce. Ko kuma minas salati yana daga cikin sallah. Da haka fala yanbaghi li ahadin, bai dace ga wani ba, an ya qara'a sajadatan fi taynika sa'atayn. Bai dace ga wani ba ya karanta wuraren da akwai sujada a cikin su a waɗannan lokuta. Kun ji abu fatawar Maliku ku da kuma hujjar shi da ya kawo. Ya ce dan manzon Allah ya hana sallah a waɗannan lokacin. Ita kuma sujjada tana daga cikin nau'ukan sallah. Wannan maganar ta Imamu Malik, akwai maganganun malamai, shi a fahimtarsa ba a yi a waɗannan lokuta. Bayan sallar asuba har sai lokacin da rana take to. Bayan sallar la'asar har sai rana ta faɗi. Yana ganin a waɗannan wurare ba za a karanta ba. Ya kawo hujjar shi cewa sallah ce. Amma wasu malamai suna ganin babu laifi, ana iya karanta kuma a yi sujjada, saboda ita sujjadar ba sallah ba ce ba. Shi manzon Allah sallah ya hana, kai kuma ba sallah kake yi ba. Su'ila Malikun amman qara'a sajadatan wa imra'atun ha'idun tasma'u hal laha an tasjuda? Qala Maliku la yasjudu ar-rajulu wala al-mar'atu illa wa huma dahirani. An tambayi Imam Malik amman qara'a sajadatan, mutum ne ya karanta sujjada, wa imra'atun ha'idun, matar shi kuma tana gefe, amma lokacin tana cikin jinin al'ada ita. Tasma'u ko tana saurare, hallaha an tasjuda, ta samu ta yi sujjada ita matar? Qala Maliku, sai imamuna Maliku ya ce la yasjudu ar-rajulu wala al-mar'atu illa wa huma dahirani. Kaji fatawan Maliku. Naka shi a wajen Maliku sai an yi alwala, sai mutum yana da alwala zai yi wannan sujada. Sai ya ce a'a, ai ba ma namiji ba mace ba, namiji ba da macen ba za su yi wannan sujadar ba illa wa huma dahirani, sai suna da tsarki. Ai daharatun kamila bil wudu, cikakken tsarki har ma da alwala. Mun fahimta? Sai tana da tsarki ko sai tana da tsarki tana da alwala. Namiji shi ma sai yana da tsarki yana da alwala. Ibnu Abdul Barr an-Namari yana ma hakaitowa cewa wannan ijma'in malamai ne cewa sai da alwala za a yi sujada. Amma ya zo a cikin Bukhari, akwai asalin da aka rawaito a Bukhari cewa Abdullahi dan Umar yakan yi sujada ɗin nan ba tare da alwala ba. Sai Ibn Hajarin Asqalani sai yake cewa lam yuwafiq Ibn Umar ala zalika ahadun illa Sha'bi Wa Abu Abdurrahman As-Sulami. Sai ce a malamai ba a samu wanda ya muwafaka da Abdullahi dan Umar ba in ka cire Imam Sha'abi da Abu Abdurrahman As-Sulami. Da haka jumhurin malamai suna ganin sai mutum ya yi alwala sannan zai yi wannan sujada. Kamar yadda muka ce kuma waɗansu malamai suna ganin ba sharaɗi ba ne ba sai an yi alwala. Har Imamu Shaukani a littafin Nailul Awtar yake cewa laysa fi ahadithi sujudi tilawa ma yadullu ala itibari an yakuna sajid mutawabbi'an wa qad kana yasjudu ma'ahu sallallahu alaihi wasallam ma hadara tilawatahu wa lam yanqul annahu amara ahadan minhum bil wudu. Imam Shaukani yake cewa ba wani hadisi da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake nuna cewa dole sai an yi alwala in za a yi wannan sujada. Ce kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in yana karatu, sahabban da ke wurin bai yiwuwa aka ce kowannen suna da alwala, amma ba taɓa ba mu labarin cewa wani daga cikinsu ya tafi ya yi alwala ko an ce wani ya yi wani bai yi ba saboda bai da alwala. Mun gane? Haka shi Imamu Shaukafi yake faɗa. Don haka waɗansu malamai suna ganin ba dole ne sai an yi alwallan nan ba, kamar yadda bayani ya gabata. Wasu ila an imra'atin qara'at sajadatan wa rajulun ma'aha yasma'u, a alaihi an yasjuda ma'aha? Qala Malikun laysa alaihi an yasjuda ma'aha, innama tajibu sajada ala alqawmi yakununa ma'a ar-rajuli faya'tammuna bihi fayaqra'u as-sajada fayasjuduna ma'ahu, wa laysa ala man sami'a sajadatan min insanin yaqra'uha laysa lahu bi imamin an yasjuda tilka as-sajada. Wasu ila an tambayi Maliku, imamuna Maliku, an imra'atin, mace ce, qara'at sajadatan, ta karanta ayat sujada, wa rajulun ma'aha yasma'u, alhali mijinta ko wani namiji yana tare da ita yana sauraron karatun alƙur'aninta. A alaihi an yasjuda ma'aha, zai yi sujada tare da ita? Mun gane? Ƙala, sai Imam Malik ya ce laysa alaihi an yasjuda ma'aha, ba zai sujada ba ko da yana da alwala. Sai ya ce inna ma tajibu sajada, ita sujada tana wajaba ne alal qaumi yakununa ma'ar rajuli, mutane suna tare da wani namiji yana karatu, da ya zo kan ayar sai ya faɗi ya sujada, fa ya atammuna bihi, sai su faɗi su ma su koyi da shi. Fa ya qara'u sajada, in ya karanta sujada, fa yasjuduna ma'ahu, sai su yi tare da shi. Kaga sai inda wanda kake sauraron karatun shi namiji ne, kuma da ya zo kan ayar ya faɗi ya yi sujada, to sai kai koyi da shi, kai ma ka faɗi kai. Walaysa ala man sami'a sajadatan min insanin, babu akan mai sauraron karatun alqur'ani yin sujada dan ya ji wani mutum yana karatun alqur'ani, alhali wannan mutumin laysa lahu bi imamin, ba liman ne gare shi ba, babu akan shi an yasjuda tilka sajada, ya wannan sujadar. Ma'ana wanda yake karatun sallan nan, wanda yake karatun alƙur'anin nan, in dai ba limamin ka ba ne ba, ma'anar limami a nan a cikin karatun yayi ka bi shi, to ba za ka yi sujada ba. To kuma wanda zai maka limanci sai wanda ya cika sharaɗin zama liman na sallah, shine za ka bi a wannan sujada. Da haka mace ba ta cika sharaɗin limanci ba, ba za ka bi ta ba in tana yi. Yaro ƙarami ba za ka bi shi ba, sai idan babba ne yake karatun alƙur'ani. Mun gane? Wannan shine fahimtar Imam Malik.
Amma Abu Hanifa shi yana ganin cewa ko ma wa ke karatun, in ka ji za ka faɗi kai sujjada, ya halatta. Ayar Ƙur'ani aka karanta ku, mai bambancin karatun namiji da mace? Akwai bambanci? Eh? A'a, karatun. Idan namiji ya zo ya karanta wurin sujjada, mace ma ta zo ta karanta, mai bambancin su? Eh? Idan namiji ya zo ne zai ce, misali ce alam tara annallaha yasjudu man fis samawati wa man fil ardi, har yanzu inna Allaha yaf'alu ma yurid. Mace ta ga za ta karanta? Harfa ɗaya ne za ta karanta ita ba. To me yasa za a yi ma wannan sujada, shi wancan a mai sujada, bayan karatun kuma iri ɗaya ne? Da haka Abu Hanifa ya ce duk wanda ya karanta Alƙur'ani to ana iya faɗuwa a sujada. Amma a mazhabin Malikiya, in mace ke karatun Alƙur'ani, namiji ba ko ɗanta ne ba zai sujada ba, saboda ita ba ahalin limanci ba ce. Yaro ƙarami duk iya karatun Alƙur'anin shi, in ya karanta kana saurare ba za ka yi sujada ba, saboda shi ba ahalin limanci ba ne. Amma namiji babba in ya karanta kana saurare kuma ya faɗi ya sujada, to babu laifi, kama kana iya bin shi kai wannan sujada. Mun gane? To wannan shine abin da Imam Malik yake ba da fatawa akan shi. To a gurguje muna da hadisai guda biyu. Ina son mu fita daga hadisan da suke magana akan Alƙur'ani. In Allah ya kai mu sati mai zuwa mu shiga ɓangaren zikiri. So a gurguje bari mu karanta waɗannan hadisai biyu suka rage. Babu ma jaa fi qira'ati qul huwallahu ahad wa tabarakallazi bi yadihi almulk. Imam Malik ya ce wannan babu zai karantar da mu abin da ya zo na falalar karanta qul huwallahu ahad da kuma tabarakallazi bi yadihi almulk, suratul mulk kenan. قال حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن ابن عبد الله ابن أبي سعسع عن أبيه عن أبي سعيد الخدري أنه سمع رجلا يقرأ قل هو الله أحد يرددها، فلما أصبح غدا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له، وكأن الرجل يتقالوها، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده إنها لتعدل ثلث القرآن. Imam Malik ya karɓo daga Abdurrahman ibn Abdullahi ibn Sa'sa'a, shi kuma ya karɓo a wurin mahaifinsa. Mahaifinsa ya karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sa'ad ibn Malik ibn Sinan. Annahu sami'a rajulan, ya ji wani mutum ya qara'u qul huwallahu ahad, yana karanta qul huwallahu ahad, yuraddiduha, yana ta maimaita ta. Da daddare ne yana karatun dare, sai qul huwallahu yake karanta. Da ya karanta qul huwallahu ahad ya je ƙarshe, sai kuma ya dawo ya sake maimaita ta har daren nan ya ƙare, sura ɗaya yake karanta. Falamma asbaha, gari na wayewa, gada ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai ka Abu Sa'id yayi maza maza ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa dakara zalika lahu, ya ga mai abin da ya ji wajen wannan mutumin. Wa ka'annar rajulu yataqalluha, wa ka'annar rajula yataqalluha, kamar ka ce shi Abu Sa'id al-Khudri ya kankantar da suratul, yana ganin wannan mutumin me yake yi haka, yana ganin kawai ya samu wata sura ya karama yana ta karantawa, kamar ya rena karatun Alƙur'anin da yi, shine ya taqalluha. Mun gane? Ai annaha qalilatun fil amali la fit tanqis.
Ba wai yana ganin cewa surar ba ta da kima ba ne ba, shi yana ganin aikin ya zama ɗan kaɗan. Qul huwallahu kawai. To da ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi, to na rantse da wanda raina ke a hannunsa, shine Allah ko, inna hala ta'dilu sulusal qur'an. Qul huwallahu daidai take da ɗaya bisa ukun alqur'ani. Daidai take da ɗaya bisa ukun alqur'ani. Kaga wannan ya wannan falala karanta ta, saboda ɗaya ce, 1 over 3 ce na alqur'ani. To malamai sun yi saɓani mai manzon Allah yake nufi da ɗaya bisa ukun alqur'ani. Magana ta farko suka ce bil itibar ma'anihi, in an kalli ma'anoninta to ita ɗaya ce bisa ukun alƙur'ani. Abinda ake nufi da ma'ana, kaga menene alƙur'ani? Malamai suka ce duk ayoyin da ke cikin alƙur'ani ɗayan abu uku suke magana. Ko dai aƙida, tauhidi kenan, ko mi, ko hukunce-hukunce, ko ƙisas. Su ne alƙur'ani. Duk ayar da za ka ɗauka, ko dai tana magana akan tauhidi ne, ko tana magana akan wani hukunci, ko tana ba da labarin wani annabi da ya wuce ko wata jama'a da ta wuce. To alƙur'ani kenan ayoyinsa muna iya kasa su gida uku. To ƙul huwallahu ta ɗauki kashi ɗaya, domin gaba ɗayanta tauhidi take magana. Tun daga farkonta har ta ƙarshe Allah ɗaya ne, ko ƙul huwallahu ahad, Allah ɗaya ne, kaga tauhidi ne. Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Allah bai da ɗa, Allah kuma bai da mahaifi. Sannan Allah bai da kini wanda yake tsaran shi. Mun fahimta? Kaga tauhidi ne take magana, ta Allah take magana. To da haka ta ɗauki ɗaya bisa uku na me? Na alƙur'ani mai girma. Waɗansu malaman suka tafi akan zahirin hadisin nan cewa in ka karanta ƙul huwallahu sau uku, to kamar ka sauke alƙur'ani. Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qul huwallahu ta'dilu sulusul qur'an, daidai take da ɗaya bisa ukun alƙur'ani. Mun fahimta? Wannan shine zahirin hadisi. Waɗansu malamai suka ce, magana ta biyu kenan ko ta uku, suka ce qul huwallahu da manzon Allah ya ce daidai take da ɗaya bisa ukun alƙur'ani, idan mutum ya dinga maimaita ta, ya dinga maimaita ta, to za ta kai ɗaya bisa ukun alƙur'ani. Ba aya uku bace ba ciki alƙur'ani? Ayoyi nawa ne cikin shi? 6,600 da wani abu ko? To uku uku nawa za ta baka 6,000? Eh, na? Qul huwallahu aya huɗu ce ko? Aya nawa za ta? To kaga aya huɗu ce. In ka karanta aya huɗu sau 1000, aya nawa ka samu? 4,000. Ka an karanta wannan, ka karanta ɗaya bisa ukun alƙur'ani kenan. Amma wannan zancen malamai da yawa sun watsar da shi, sun ce ba'idun. Mun gane? Magana ta uku, ta huɗu suka ce as-sukut fi hadhihi al-mas'ala. Suka ce wannan kawai Allah shi ya san abin da manzon Allah shi ya san abu, kawai a shiru shikenan. An dai ce ɗaya bisa uku alƙur'ani ce, to a tsaya na a shiru. Mun gane? To wannan magana ta uku, Imam Suyuti ya ce ita ce wadda ta ɗan fi ma'ana ko ya kamata a tsaya a kanta. To mu ma mun tsaya a kanta ɗin. قال وحدثني عن مالك عن عبيد الله ابن عبد الرحمن عن عبيد ابن حنين مولى آل زيد ابن خطاب أنه قال Sami'tu Aba Hurairah yaqul aqbaltu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fasami'a rajulan yaqra'u qul huwallahu ahad. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wajabat. Fasa'altuhu madha ya Rasulullah? Faqala aljannatu. Faqala Abu Hurairah fa'aradtu an adhhaba ilayhi fa ubashshiruhu thumma fariqtu an yafutani algada'u ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fa'athartu algada'a ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam thumma dhahabtu ila ar-rajuli fawajadtuhu qad zahaba. Imam Malik ya karbo daga Ubaidullah ibn Abdurrahman, shi kuma ya karbo daga Ubaid ibn Hunayn maula Ali Zaid ibn Khattab annahu qala, ya ce sami'tu Abu Hurairah yaqul, na ji Abu Hurairah yana cewa aqbaltu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana mun taho tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa sami'a rajulan yaqra'u qul huwallahu ahad. Sai manzon Allah ya ji wani mutum yana karanta qul huwallahu ahad. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce wajaba, ta wajaba. Fa sa'altuhu ma za ya Rasulullah? Sai Abu Hurairah ya ce me ya wajaba ya manzon Allah? Fa qala, sai manzon Allah ya ce aljannatu, aljanna. Fa qala Abu Hurairah, Abu Hurairah ya ce fa aratu an adhhaba ilayhi, sai ne nufin in je wajen wannan mutumin, fa ubashiruhu, in bashi bishara. Summa fariktu an yafutani algada'u ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace sai kuma na ji tsoron kada in tafi faɗo mashi nan kuma sahur ya kubce min tare da manzon Allah. Da kamar cikin azumi ne da asuba, yana son ya bi manzon Allah ya sahur, kuma yana son ya je ya ba wancan labari. To sai ga in ya tafi zai dawo iske an gama. To don haka ya ce fa'athartul gada, sai na zaɓi cin abincin nan na sahur tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa zahabtu, sai na tafi ilar rajuli, zuwa wajen wannan mutumin. Fa wajadtuhu qad zahaba, ina zuwa sai na iske mutumin nan ya tafi. Kaga wannan yana kawai mutumin bako ne kenan. Qala wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an Humayd ibn Abdurrahman ibn Auf annahu akhbarahu anna qul huwallahu ahad ta'dilu thuluth al-Qur'an wa anna tabaraka alladhi bi yadihi al-mulk tujadilu an sahibiha. Imam Malik ya karbo daga Ibn Shihab, shi kuma ya karbo daga Humayd ibn Abdurrahman, shi kuma Abdurrahman ibn Auf, annahu akhbarahu, ya bashi labari, anna qul huwallahu ahad, cewa qul huwallahu ahad ta'dilu thuluthal qur'an, daidai take da ɗaya bisa ukun alqur'ani. Wa anna tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk, sannan tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk karanta ta, tujadilu an sahibiha, tana zama lauya ga mai karanta ta a filin kiyama gobe kiyama, tana bashi kariya, tana zama lauya ta bashi kariya gaban Allah gobe kiyama. Kun gane? Da haka yana daga cikin surorin da ake so a yawaita karantawa suratu Tabaraka, ce tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk. To kuma wannan babi ya ƙare. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi babin zikiri kenan insha Allah ta'ala. A kira sallah.